A'a, ka yi wasa da ita, ka sarrafa ta yanda gindinta zai jiƙe, yanda za ta buƙace ka ita ma a duk lokacin da ka zo. Idan ka zo, ka dinga wasa da ita yanda in ka zo shiga ma ita da kanta za ta buƙaci ka shiga ɗin. Amma idan dai za ka zo kawai da buƙatar ka, kana zuwa kai dai kawai ta buɗe maka ka shiga, ba za ka yi wasa da ita ba, ka yi faf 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 faf, ka zubar da abinka, ka sake komawa faf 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 faf, ka yi ka zubar, ka yi wani sai ya yi sau uku a lokaci ɗaya. Gindinta zai yi zafi. Sannan baka yi wasa da ita ba, bata jiƙe ba, babu ruwa a gindinta, ni'imar ta bata tsatstsako ta taso ba, babu wata sha'awa a jikinta. Ita dai kawai ta daure ne ta biya ma buƙatar ka. Ka zubar ka tashi, ka cutar da ita, saboda anjima idan ka sake dawowa, wallahi har cikin ranta sai ranta ya ɓaci. Amma idan kana wasa da ita, kana tarairayanta, kana nuna mata cewa ai daɗinta ne yasa ba za ka iya nisanta kanka da ita ba, magana masu daɗi, kana ɗan sarrafa ta yanda ya dace. To wallahi ko ka zo ba za ta ƙi ba, ba za ka ga ɓacin rai a kanta ba, a kan fuskarta ba. Za ta tarairaye ka, za ta baka dama ka ci. A dinga wasa, ka dinga sha mata nono, saman nipples ɗinta nan yana da tasiri sosai. Idan kana taɓa saman nononta, kar ka sa hannunka ka dinga matsa shi da ƙarfi inda zai mata zafi. A'a, a hankali za ka dinga wasa da saman nipples ɗin, kana ɗan murza su a hankali, kana wasa da su, kana sa harshenka kana a saman su, kana tsotsa kamar yadda ake shan minti. Haka za ka dinga tsotsan nonon nata, kana sa yatsanka a sama, kana zagaye shi, kana wasa da shi. Ba wai kai ta mammatsa nono ka ce wai kai kana shafawa ba. In kana cikin wasa da nipples ɗinta, sai ka sa hannunka duka ka kama duka nonuwan, ka murza su a hankali, kana wasa da su. Za ka ga tana miƙewa da kanta, tana jin abin na shiga mata kai. Amma in ka riƙe da ƙarfi ka ce kana mummurzawa kai da zafi-zafi, jinin jikinka na maka zafi, kana sauri-sauri, zafi zai mata, ba za ta enjoying taɓa nipples ɗin ba. Ba ta ji daɗin shi ba, zai mata zafi. Amma idan kana yin shi a hankali, kana murza shi, kana dawowa ka zo kan clitoris ɗinta, kana ɗan sa harshenka kana tsotsa, kana wasa da shi, nan da nan za ka ga ta fita daga cikin hayyacinta, ta jiƙe, hankalinta ya tashi, tana buƙatar bura a cikin gindinta.